Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na tare da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce ko a cikin jirgi Bello bai bar Anisa ba, haka ya dinga rikunkume ta ko kunyar waɗanda suke tare baya ji. Anisa ma ce take faɗa masa, "Don Allah ka sake ni, kana kallo ya Alfa sai kallon mu yake." Shi ko cewa ya ce, "To menene? Ai za su yi alfahari da ni tunda sun samu gwarzon namiji mai kula da 'yar autarsu da kyau." Ya faɗa yana mata dariya. Ita ko Anisa ta kai masa duka a ƙirji, tana tura masa baki. Lokaci ɗaya ta fara yi masa kukan shagwaba. Shiko ya riƙe ta yana ta faman dariya, sannan ta faɗa jikinsa tana ɓoye fuskarta. Ganin sun haɗa ido da ya Ali, Shiko ya Ali ya yi sauran kau da kansa. Bello kuwa ko a jikinsa, sai ma ƙara gyara wa Anisa kwanciya da ya yi a jikinta, yana mata raɗa a cikin kunnuwanta. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Sun sauka a garin Madinatul Munawwara, inda suka samu wani hotel mai tsada suka kama. Duka ɗakunansu suna jere ne da na juna. Anisa da mijinta ɗaki ɗaya, Muktar da ya Ali ɗaki ɗaya, sai Dade da su mamaya na su ma ɗaki ɗaya, Anti Rahila ita da Hibba ɗaki ɗaya, sai Modibbo da kuma Baffa Harɗo su ma ɗakinsa ɗaya. Tunda suka isa kowa ya mai da kai ga ibada. Sun yi zarce-zarce sosai, kullum Anisa da Bello a cikin masallaci suke wuni, sai dare sannan suke komawa masauki gaba ɗayansu. Ai sai da Anisa ta yi kuka lokacin da suka sauka a garin. Kwanaki 15 suka yi suka isa garin Makka. Anisa dai yau ga ta gaban Ka'aba tana kuka sosai na farin ciki. Allah ya cika mata burinta, tana rungume jikin mijinta tana kwararo addu'o'in gamawa da duniya lafiya. Ta roƙarwa mijinta fatan nasara, ta roƙarwa mahaifinta gafara da rahama, sannan ta yi wa 'yan uwanta da abokan arzika addu'a. Tana yi tana kuka, gani take yi kamar a cikin mafarki. Tunda suka je kowa ya dukufa ga ibada. Bayan an gama aikin hajji kwana 7 suka ƙara ita da Bello suka bar siya Muktar a garin Makka, sai sun yi siyayya, nan da kwanaki 4 za su koma gida. Su kuwa suka lula babban birnin ƙasar America wato US, wanda bata ma san da tafiyar ba. Ashe tuni ya shirya abinsa, ya ce akalla za su kwashe watanni 3 suna zagaye ƙasashen duniya kafin su koma gida Najeriya. Yana kuma fatan Allah ya sa kafin su dawo su yi tsarabar honeymoon. Lokacin da ya faɗa mata haka suna cikin jirgin da zai kai su America ne. Rungume shi ta yi tana hawayen farin ciki tana faɗin, "Ban san da wace kalma zan nuna godiya ta ba mijina, na gode sosai da kulawarka gare ni." Na faɗa ina sakar masa kiss a goshinsa. Hawayen ido na ya shiga share min da harshensa. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Aikin cancanci fiye da haka mai ani. I love you so much, my wife." Ƙara ƙanƙame ni yayi, ni ma na sake ƙanƙame shi, ina jin kamar na buɗe zuciyata na saka shi. Aƙalla sa Nisa sun kwashe tsawon kwanaki 13 a babban birnin Amerika, sun yi yawo sosai har da wajen shaƙatawa suna zuwa. Ko da yaushe suna manne da juna, wata irin soyayya suke gwada wa juna wanda su kansu ba su san iyakarta ba. Iyaka dai kowa yana ƙoƙarin ya nuna yafi kowa sanin muhimmancin ɗan uwansa. Hatta makarantar da yi masters ɗinsa sai da ya kai Anisa ta gani, ta yi matuƙar mamaki, wanda ya zo ya yi karatu cikin Turawa da jajayen fata, amma duk da haka ya je yana koyar da mutane a makarantar kwatarkwashi. Hakika mijina na daban ne, kuma aikin koyarwa tana yawo a cikin jinin jikinsa ne. Kafin mu baro garin muka yi waya da Siya Muktar, nan yake gaya mana tun kwanaki 2 da suka gabata suka koma gida Najeriya. Nan ya ce musu mu kan ba yanzu ba. Ya Muktar ya ce maza kar mu daɗe, ya kamata mu dawo, ya koma bakin aikinsa, ai ya huta sosai. Ya amsa masa da insha Allahu ba za mu wuce watanni 2 ba za mu dawo. Daga haka muka tsallaka zuwa Portugal, shi ma sai da muka shafe kwanaki 10 muna shan hutu. Nan ɗin ma ba zama muka yi ba, mun yawata sosai, na ga wurare wanda ko a mafarki ban taɓa.
Tsammanin ni Anisa Bukar Bulama zan taka da kafata ba, sai gashi dalilin gwarzon mijina Mr. Bello Muhammad Jikamshi na taka, kuma ya sa na zama cikakkiyar mace mai iko da fariya. Tun muka gano cewa dukkaninmu muna son juna tun lokacin da muke fama da rashin jituwa. Mu ne bamu gane ba sai yanzu da muka zauna waje ɗaya, kowa ke ƙoƙarin fito da soyayyarsa ga ɗan uwansa. Daga nan kuma muka yada zango a babban birnin Indiya, wato Delhi. Dama ina son garin Delhi sosai, bani da wani buri bayan zuwa ɗakin Allah da ya wuce na ganna a babban birnin garin India. Duk da na zo lokacin da muka zo da Bello, amma bana cikin nutsuwata. Ban tsaya na mori garin ba sai a wannan karan. Jin daɗi ya fi na koyaushe, tunda wannan karan ƙafa ta ƙafar gwarzona, sai gashi har cikin asibitin ƙashin da ya kwanta na kai shi. Dr. Kabir Khan da sauran ma'aikatan jinyan da ke asibitin sun sha mamakin ganin Bello tsaye kan kafafunsa. Saboda mamaki sai da suka yi ta hotuna da Bello. Ya ce zai tura wa Dr. Filfil domin har yau har gobe yana cikin mamakin ciwonsa. Mun sha hutu da yawon buɗe ido akalla kwanaki 20 kafin mu sauka a Egypt. Nan ma mun ɗan jima domin mun ji daɗin garin sosai. Daga Egypt muka yi tunanin komawa gida. Kwanan mu 5 da zuwa muka fara zuwa manya-manyan plaza domin yin siyayya. Jiri ya ɗebe ni zan faɗi, Bello ya tare ni na faɗo jikinsa. Daga nan sai asibiti, aka bani gado, bayan an saka min drip da sauran gwaje-gwajen da suka biyo baya, sai ga ciki na tsawon watanni 4 a jikina, wanda ni da Bello ba mu san da shi ba. Sai da aka faɗa sannan muka yarda, domin na ƙara zama ƙatuwa, na yi hips, ƙirjina ya ƙara cikowa sosai. Kaya na sabbi Bello ya siya min, saboda wanda na zo da su sun ɗan matse ni. Na buɗe na ban mamaki, na yi dinga tsokana ta wai na ji daɗin ƙoƙarin shi na buɗe na zama big mama. Tura baki nake yi, na faɗa kansa ina dukansa. Nake faɗin kai ma ai haka kake, jibe ka har da wani tumbi. Dariya kawai yake yi yana ƙara tsokana ta. Ashe mijina yana son haihuwa sosai, domin murnar da ya yi wallahi ba ta da iyaka. Haka ya rungume ni yana zagaye ɗakin da aka kwantar da ni. Ni ma farin ciki nake yi domin a koda yaushe na yi sallah sai na roƙi Allah ya bani ciki mai albarka. Ganin Bello ya damu da rashin samun ciki na. Ashe ma ina da shi makale a ciki na ban sani ba. Na suka riƙe mu sai da na kwana 4 kafin su sallame mu saboda yanayin jikina. Hakan ya sa muka daɗe a garin kafin mu fara shirin komawa gida. Wajen sati 3 muka shafe kafin mu fara fita siyayya tunda mun kusa komawa gida. Bello babu wanda bai kira ya yaɗa labarin samun ciki na ba. Yan uwa sai kira suke suna min sannu. Ni kunya ma duk ta kama ni, amma wallahi shi Bello ko a jikinsa yana ba da labari yana dariya. Hakika maza ba su da kunya ko kaɗan, ballantana gwarzona, dukkan abin da ya shafe ni baya haɗa shi da komai. Anti Rahila ce ta kira mu tana faɗa mana cewa cikin satin nan za a yi bikin Kasim, su ma za su tafi can Katsina ita da yara da dada. Na yi mamaki domin ni kwata-kwata ma na manta da wata halitta wai Kasim. Ni nake gaya wa Bello labarin bikin, sai da na yi nadama domin tsayawa yayi yana kallo na kafin ya tamke fuska yana bi na da wani mugun kallo wanda ya tsinka min 'ya'yan hanji. Bai min magana ba ya fice ya bar ni kwance a ɗakin hotel ɗin da muka sauka. Duk a ranar take faɗa min cewa Modibo ya tafi military school Jos tun bayan dawowarsu, amma bai tafi ba sai da ya furta shi kam a nema mai auren Raihana domin ita yake so. Ya Muktar ya ce kar ya damu, tamkar an bashi. Na tabbata Bello ya sani shine bai sanar da shi ba. Raihana kuma tunda muka zo sau ɗaya muka yi waya, gwara masu bai kai ta suna kira na lokaci bayan lokaci. Ba su dai cika yi min waya ba, sun ce gara su bar malamin su ya kwashi soyayya. Ashe lokacin da ya fita Uncle Aminu ya kira a waya suka yi magana. Ko kallo na bai yi ba. Ni ko ganin haka sai na saka mai kuka ina yi har da shishsheka. Yana zaune kan kujera ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana latsa-latsa kan system ɗinsa. Bai ɗago ba balle na saka ran zan samu wani kyakkyawan kallo ko lallashi. Ganin kuka na ba zai saka ya kula ni ba sai na miƙe. Dama ina sanye ne cikin riga da wando baki da fari waɗanda suka ɗame min jiki sosai don har matashin ciki na ya fito. Miƙewa na yi daga kan gadon ina sharɓe hanci. Ganin ko kallo na bai yi ba yasa na tsaya ina cije baki ina kallonsa cikin takaici. Na san kishi ne ke cinsa jin na ce masa Kasim zai yi aure. Ni ma ba da wata manufa na yi maganar ba. Tsalle na fara yi kan gado ina kuka da ƙarfi har da matso ƙwallar ƙarya. Cikin mamaki ya ɗago yana kallo na kuma yana tattare naman goshinsa. Ganin yana kallo na yasa na ƙara ƙaimi har ina dukan gefen cikin kirsa. Ware idanuwansa yayi yana kallo na kuma ya kaɗa kai yana dariya, cikin ransa ya ce Anisa sarkin wayo. Ganin ban yi nasara ba yasa na tsaya ina haki, na dargo daga kan gadon da ƙarfi sai da ya ɗago yana kallo na cikin fushi ya ce wai me ke damun ki ne?
Ya kamata ki nutsu, kin fa kowa sanin ba zan juri ki salwantar min da ciki na ba. Jin abin da ya ce ne ya sa na yi dariya a cikin raina, sai da na ga ya mai da hankalinsa kan laptop ɗinsa ya sa na fara taku kamar zan shiga ban ɗaki. Na juyo na ga baya kallo na, sai na duka ina faɗin, "Wayyo Allah na, zan mutu, ciki na, zan mutu." Haka nake ta faɗa ina dukawa har da ya rufe hannu. Da sauri ya ture abin da ke gabansa ya ƙarasa gare ni, ya riƙo ni cikin ruɗewa yake faɗin, "Menene ciki kuma Ani? Kin gani ko? Kin ga abin da nake gudu ko? Mu je asibiti kar a samu matsala." Haka yake ta faɗa yana ƙoƙarin ɗauka na. Tsaf na langwaɓe ya ɗauke ni tak, har ina ƙara lafewa akan ƙirjinsa ina dariyar mugunta. Yana sauri ya fara gudu zuwa falo, dariyar da nake ɓoyewa ne ta fito. Cikin mamaki yake kallo na, ganin haka ya sa na gimtse dariya. Waro ido yayi yana min wani irin kallo kafin ya ajiye ni yana faɗin, "Oh, ni zaki haɗa wayo ko?" Shagwaɓe fuska ne ina faɗin, "Yo ba kai bane ka ƙi kula ni?" Hannu ya sa yana zagaye haɓarsa cikin ɗaure fuska ya ce, "Okay, wato kenan mai wayo ko?" Jikinsa na faɗa ina mai kukan shagwaba cikin matse kwalla. Lokaci ɗaya ina matse cikin jikina ina faɗin, "I'm sorry," kaina bisa wuyana. Bani da kwanciyar hankali. Matuƙar gwarzon Anisa na fushi da ita. Na faɗa ina kallon sa ido cikin ido. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ƙara rungume ni yana faɗin, "Ina da kishi sosai a kanki Anisa. Ba na ƙaunar na ji kina ambatan sunan wani namiji wanda kika so kafin ni a gabana. Ƙirjina yana zafi, ji nake kamar zan mutu idan na tuna cewa shi kika fara so kafin ni." Saurin ɗage kai na yi, na haɗe bakina da nashi, ya yi saurin riƙe kaina. Nema na riƙe kansa ina shafa ƙeyarsa zuwa dogon hancinsa. Sai da muka sumbaci juna na tsawon lokaci kafin na sake shi ina fidda numfashi cikin so da ƙaunar mijina na ce, "Kar ka sake jin zuciyarka na zafi saboda wani can Kasim. Wallahi sai bayan aure na fahimci ban taɓa son Kasim ba, kawai burge ni yake yi. Kai ne kaɗai namiji wanda nake jin son ka na zagaye dukkan jinin jikina. Kallon kyakkyawar fuskar ka kaɗai kan saka min nutsuwa. Kai ne jarumina kuma gwarzona, uban 'ya'yana. I love you, beloved. Ka yarda kai na fara so a cikin zuciyata." Na faɗa ina ƙara faɗawa bisa faffaɗan ƙirjinsa. Cikin magagin so ya ƙara matse ni yana faɗin, "Love you more and more, my Ani." Ya faɗa yana sakar min kiss a saman kaina. Lokaci ɗaya kuma ya ɗaga ni sama. Cikin dariya ya ce, "Mu je na gwada miki cewa you are my only one." Sakala hannaye na nayi ina faɗin, "Ni ma zan ƙara gwada maka no one but you, Mr. Bello Muhammad Jikamshi." Haka muka nufi bedroom ɗinmu cikin so da ƙauna. A can Najeriya kuwa, a Katsina, tuni shirye-shiryen biki ya daɗe da kankama. Baƙi na nesa da na kusa tuni suka cika gidan Umma. Umma sai fariya take yi tana wani buɗe hanci. Wai ita dole a wannan karan dai tana maraba da auren. Haka ta kakkane komai. Ko Mama Sahura babu wanda ya nema. Ita kuma sai ta ja kanta gefe, ta sa wa Umma ido tana kallanta. Tun ana saura kwanaki 2 biki, Anti Rahila da Dada da Hibba suka iso gidan Abba Kabiru wanda ke cike da baki. Zuwa yamma kuma sai ga matar ya Hashim da Zubaida sun iso. Zulfahu dama tana gidan, duk da ba wani kwana take ba, da yamma take tafiya gida ita da Mama Sahura. Inna Rukayya ma ta zo ita da su Hamdiya, sai kuma suka raba hali da Umma saboda yadda take nunawa kamar Kasim ba ɗanta bane, ba nuna kara ba komai. Shine Inna Rukayya ta mata magana ta nemi ta zage ta, har sai da ta kai ta tsinke ta da mari, wanda ya harzuka zuciyar Umma, ta kama kuka. Har 'yan uwanta suka shigar mata suna faɗin maganganu. Zubaida ma sai da ta yi magana saboda menene za a mari ummanta. Rai na Rukayya ya ɓaci sosai, ita ma ta fashe da kuka. Anti Rahila da su Dada su ne ke bada haƙuri. Mama Sahura kuwa Abba Kabiru ta kira tana kukan kissa tana shaida masa dukkan abin da ke faruwa. Cikin ɓacin rai ya shigo gidan, aikuwa Umma sai da ta raina kanta. Abun kanta ya koma gaban 'yan uwanta da 'ya'yanta. Abba Kabiru ya ci mata zarafi, bai raga mata ba, kuma ya bata rashin gaskiya. Su kansu 'yan uwan nata ya ce da su su shiga taitayinsu ko kuma su bar masa gida yanzun nan. Sanin halinsa na tijara yasa suka kama bakinsu. Ita kanta Umma tana kuka tana komai ta shige ɗakinta. Mama Sahura ta bi ta da kallo tana faɗin, "Kaɗan kika gani." Zulfa kuwa da Zubaida sai harare-harare da kallon juna a karkace suke yi, har yanzu ba su daina kishin juna ba, duk da kowa ta fidda ranta ga Bello, har gwara ma Zubaida takan tuna shi wata rana. Ita kuwa Zulfa tunda ciwon nan ya same shi ta ji ya fita a ranta, dama ba shi take so ba, kyansa take so da lafiyarsa. Tunda yanzu ya nakasa to ba ta buƙatar sa. Dukkaninsu kowannensu na aji biyu ne going to three. Gwara ma Zubaida Ya Hashim na saka mata ido, ta fi mai da hankali, kuma ya hana ta tara samarin banza. Amma Zulfa duniyar ta take ci da tsinke, duk kuwa da sa idon da Mama Sahura ke mata. Kasim kuwa yana Kaduna bai dawo ba, saboda yana can ana ta shagulgula iri-iri kamar ba auren sunna ba. Haruna ne babban abokin ango, sakamakon baban Zainab dan siyasa ne, hakan ya sa gaba ɗaya kafafen yada labarai ta gama yawo da sanarwar katin bikinsu. Sosai Kasim ya saki kuɗi aka yi hidima. Gidansa ya saka aka gyara shi sosai, aka fitar da duka kayan gidan aka saka wasu. Dama tun na wanda aka sama Anisa ne, babu wanda ya bi ta kansu. Ita kam Zainab ɗin iyayenta sun yi mata bajinta. Ya mata akwatina wanda suka fi na Anisa, saboda yadda yake jin Zainab a ransa kamar ta fi Anisar ma, saboda yana tunanin idan har ya samu Zainab ɗin to har abada bai da wata damuwa da Anisa. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau Asabar 3 ga watan 3 da misalin ƙarfe 11 na safiya aka ɗaura auren Zainab Alhaji Isa Kinkinau da angonta Kasim Kabir Jikamshi akan sadaki mafi daraja. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane kama daga 'yan siyasa, abokan harkar babanta da kuma kusoshi a cikin gwamnati, kama daga tawagar sojoji wato Siya Muktar kenan, da kuma wasu daga cikin 'yan kasuwa da kuma abokan aikin Kasim ɗin, duk sun musu kara sosai domin ita ma Zainab ɗin sun saba da ita. An ɗaura aure ne a babban masallacin Juma'a da ke Kinkinau. Idan ka ga bakin Kasim kamar gonar auduga, saboda yadda fararen haƙoransa ke yawo a waje, yana gaisawa da mutane, yana saba babbar riga. Ana cikin wannan hayaniyar na gama ɗaurin aure ne sai ga motar 'yan sanda guda biyu sun iso wajen. Suna zuwa suka sassauko riƙe da bindigogi. Babban cikinsu ne ya ce, "Ina Kasim Kabir Jikamshi?" Aka nuna musu shi, yana kallon su cike da mamaki. Kafin ya yi magana sun fito da ankwa suna faɗin, "You are under arrest." Baki mutanen wajen suka buɗe suna kallon abin mamaki. Kasim bai samu zarafin magana ba suka saka mai ankwa. Lokaci ɗaya suka iza ƙeyarsa zuwa cikin mota. Ko kafin su Haruna su ƙaraso, tuni motar 'yan sandan nan ta saki jiniya ta bar wajen. Saba Kabiru na cikin masallaci suka samu labarin da ya kusa girgiza su. Wai an kama Kasim, ko da suka fito sai dai masu mai da zance. Cikin tashin hankali da ɗimuwa baban Zainab ɗin ya shiga kiran waya headquarter ɗin 'yan sanda na jihar Kaduna, amma suka ce ba su da wani labari mai kama da haka. Wasa-wasa dai kowane ofishin 'yan sanda da ke jihar Kaduna babu Kasim, babu labarinsa. Hankali fa ya tashi. Abba Kabiru da Abba Garba zufa kaɗai suke yi. Hashim kuwa kai ya dafe yana salati. Ya Muktar ne ke ƙoƙarin kwantar musu da hankali ta hanyar ce musu kar su damu, za a samu Kasim. Tuni mutane suka watse da labarin abin da ya faru. Duk yadda aka so ɓoye maganar sai da ta kai gidan su Zainab. Amarya na cikin ƙawayenta, an gama shiryawa domin bayan ɗaurin aure sun yi shirin lancin lafiyayye, sai kuma suka ji mugun labari. Su ma ne kaɗai Zainab bata yi ba, amma sai da jiri ya kwashe ta ta yi ƙasa tana gunjin kuka. Nan da nan gidan biki ya rikice, gashi kuma ba wani ƙarin bayani domin babu wanda ya dawo balle a ji bakin zaren daga bakin su. Gidan Abba Kabiru ya tumbatsa da makota da 'yan uwa da abokan arzika, ana ta shagulgula. Karfe 11 na yi 'yan uwan Umma suka ɗau gudan lokaci yayi, amma ba na mutuwa ba, na auren Kasim, wanda dama bayan an ɗaura aure sun yi lancin a Katsina za su wuto da amarya, a nan suka shirya dina. Za ta fara zama ne a nan sashen sa, idan suka yi sati kuma sai su koma Kaduna. Umma kuwa an ci wanka cikin wani dakakken lashi mai kyau da yarari, sai wani kai kawo ake yi bakin nan har kunne. Wajen ƙarfe 12:30 sai ga Aisha sun dira a gidan su Kasim, ita da mamarta da kuma wanta Awwal. Abin da zai ƙara ruɗa mutane shine ganin ta ɗauke da jariri sabon haihuwa. Ashe Aisha ta ci gaba da rainon cikinta har Allah ya sauke ta lafiya. Kwanaki 3 kenan da haihuwarta ta samu ya mace. Shine yayanta Awal ya ce maza ta shirya su je har Katsina su kai wa iyayen Kasim ɗin aika-aikar da ya yi mata. Idan ma ba su da labarin ta'asar da yake wa 'ya'yan mutane, yau za su sani. Adireshin da ta taɓa ɗauka lokacin da za ta bar gidan Kasim ɗin da shi suka yi amfani, sai kuwa ga su har ƙofar gidan. Tun shigar su harabar gidan suka fahimci ana wani taro, babu wanda ya bi ta kansu har suka shiga cikin gidan. Awal kuma ya tsaya daga harabar gidan da Mama Sahura suka ci karo, ta kalle su cikin mamaki tana faɗin, "Sannun ku da zuwa, ku shigo ciki." Maman Aisha ta gyara zaman mayafin kanta tana faɗin, "Yauwa baiwar Allah, dan Allah ke ce mahaifiyar Kasim?" Mama Sahura ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ba ni bace, uwar ango tana ciki."
Amma ni matar ƙanin babansa ne, daga ina kuke? Maman Aisha ta riƙo hannun ‘yarta wacce ke kunshe kanta cikin mayafi, tana riƙe da jinjirar da ta haifa cikin towel. Ta ce, koma daga ina muke, muna buƙatar ganin uwar Kasim da ubansa, domin muna tafa ne daga waje mai nisa, muna buƙatar gama abin da ya kawo mu, za mu koma inda muka fito ne. Mama Sahura ta yi jim tana kallon su kafin ta kaɗa kai tana faɗin, shikenan, mu shiga daga ciki. Yau ɗin ma taron bikin Kasim ɗin ake, duk mazan suna can Kaduna, sun tafi ɗaurin aure ba su dawo ba. Aisha ta ji kuka ya zo mata, ta yi saurin dannewa, kai tsaye cikin falon Umma ta kai su kafin ta ce su zauna inda 'yan uwan Umma ke ciki. Sai yi wa Mama Sahura wani banzan kallo suke, ita kan bata damu ba. Ta shiga cikin bedroom ɗin Umma inda take zaune ita da ƙawayenta, ta gaya mata ta fito ta yi baƙi. Cikin yauƙe da murna wai ita uwar ango ta fito tana faɗin, Sahura ta ce na yi baƙi, ina suke kuma daga ina? Ta faɗa tana kallon su Aisha da ke zaune suna bin kowa da kallo. Mama Aisha ta ce, ga mu nan, ba dole ba ne ki san mu ko kuma ki gane daga ina muke. Ni dai sunana Hajiya Amina daga Maiduguri. Wannan sunanta Aisha, ‘yata ce, tare muke da yayanta Awwal, yana waje yana jiran mu. Cikin mamaki Umma ke faɗin, tofa bayan Allah, lafiya? Mama Aisha ta miƙe tana faɗin, lafiya ba lafiya ba. Abin da ɗanku ya shuka muka kawo muku, dukkaninmu mu tare mu girbe. Aisha, miƙo min jinjirar nan. Ta faɗa tana miƙa wa Aisha hannu. Da sauri Aisha ta miƙe tana kuka tana komai, ta miƙa wa Hajiya Aminar jinjirar da ke hannunta, tana jin wani ɗaci a cikin ranta na za a raba ta da abin da ta haifa. Domin yayanta Awwal ya ce ko za ta mutu sai an kai wa iyayen Kasim abin da ya aikata. Cikin ƙarfin hali Hajiya Amina ta isa kusa da Umma tana miƙa mata jinjirar da ke hannunta. Lokaci ɗaya tana faɗin, wannan shine sakamakon abin da ɗanku ya aikata wa ‘yata. Ya yaudare ta da kalmar aure, ya yi mata ciki, daga baya kuma ya kore ta bayan ya ce ba zai aure ta ba. Bayan ta dawo gida muka rungumi kaddarar da ta faɗa mana. Aisha dai ita ce ‘yarmu, mun karɓe ta, amma wannan jinjirar da ta fito duniya shekaran jiya ba mu da wani iko a kanta. Shi yasa muka yanke hukuncin kawo ta inda ya dace. Ta faɗa tana sakarwa Umma ita, wacce ta sandare a tsaye cike da mamaki, tana bin Hajiya Amina da kallo, kuma tana bin jinjirar da ke hannunta. Idanuwanta ƙyar tana kallonta, babu shakka wannan jinin Kasim ce, domin babu inda ta baro shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da Muradin Zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet